نشكر أستاذنا الدكتور أستاذ عمر عبد الله الكجيجي على هذا التعليق الغالي الذي عم جميع الجوانب الذي قدمته له، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيه خير الجزاء. Koyan harshen Larabci kuma in ka san wannan, ba za ka iya karanta Qur'ani ba, ba za ka san ma'anan shi ba, ba za ka iya karanta hadisai ba ka san ma'anan shi. To wannan zai sanya maka kishi, dole ka wajabta ma kanka je ka koyi harshen Larabci. Na kuma gaya muku cewa akwai malaman da suka taso don gira, saboda babu bambanci mu a Musulunci tsakanin wannan Balarabe ne, wannan ba Balarabe ba, babu, tun farkon Musulunci. Shine buga muku misali, na ce Bilal shi Habashi ne, amma shi ne ya zama shi ne ladanin farko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kira sallah, sautin da Allah ya bashi, wallahi ko dan Balarabe ya bi kaiwa duk nisan. Suna hawa manara ne, a manara ake kiransa. Wannan shine sabanin da aka samu da waɗansu. Yanzu mu mun samu zamani, mun samu kanmu a mukabbar saut, kana cikin masallaci zaka kira. Yanzu ga saɓani an zo an samu, waɗansu suna ganin in ba a fita masallaci ba za a kira sallah ba. Wannan duk saɓani ne wanda ba a gane mana ba. Ai lokacin da ake hawa manara, ina mukabbar saut? Manufan kiran ya kai dama. Ai ku ji ba har juyawa da ake yanzu, mutumin da yake kiran sallah a mukabbar yana juyawa? Ai shi ma gashi ɗan karatu ne. Saboda haka Bilal kaga ba Balarabe ba ne. Sannan Suhaib Rumi ne, Salman Farisi shi da Farisi ne, amma dukkan su sahabbai ne, kuma ba Laraba ba ne, kuma kasan sun ba da gudunmawansu ga addinin Musulunci. Kuna fahimta na? Yanzu lokacin da aka haɗu, sai kurakurai, tuntuɓan harshe ya dinga faruwa. Malamai suka ce kai, a bar mutane a haka? A'a, tun da dai an shigo ya mun zama ɗaya, to dole a sa ka'ida ta harshen Larabci. Shine aka sa mana nahu, sarfu, don mu gyara harshen mu. Shine waɗansu malamai suke ganin kai magana babu Larabci tamkar kaman ka ci abinci ba gishiri ne, tamkar kaman ka sha ti ne babu shuga. Wanda kuma duk ba za mu iya wannan ba in ba kai ba, da sai dai in ba ka da lafiya, likita ya hazzara kai ce wallahi in ka ci gaba da cin abinci da gishiri, wata ɗaya za ka mutu. Allah ya taimaka. To Dr. Umar gashi kuma ta'alikin da ya mana, wanda kuma a ƙarshe ma jawabin shi har ya bamu labarin tafiyan shi aikin hajji, wanda wani Balarabe ya zo zai ba da magani, don wannan maganin rigakafi ne. Ya ce saboda an kun haɗu daga ƙasashe daban-daban, akwai ciwo da ake ɗauka idan an haɗu. Kuna fahimta na? Sai ce to wannan maganin za mu ba ku ne ba don cutarwa ba, a'a, dan yi muku wannan rigakafin, kuma a Musulunci an yarda da wannan. Dr. Umar ya fassara musu da Hausa, ya musu bayani, suka gamsu, sai aka dinga an san magani. To wannan yasa sai Balarabin ya zo ke tambayar Dr. Umar, aina ta'allamta al-arabiyya? Ce ta'allamta al-arabiyya fi Niji. Sai abin ya bashi mamaki da sha'awa. Na ba ku labarin akwai ɗaliban mu Maryam, har yanzu tana nan, ta zama mumarrida. Mumarrida shine kamar nurse haka, amma ba a wani asibiti ba, a'a, su Saudiya suna da wani tsari, idan kina da mahaifiya tsohuwa, za ki samu wata wadda ta iya Larabci ta zo ta dinga kula da ita, duk abin da take so. To irin wannan aikin, tana aikin gidaje daban-daban, kula da irin wannan tsofaffin marida. Kuɗin da take ansa na albashinta, mu da muke jami'a ina muke ansa wannan? Lokacin da babanta ya rasu, ga Malam Umar ne, ta yi musu video call ne, ta yi ta'aziyya, shi tana hawaye, amma ta turo musu da dalolin kuɗi, ta ce duk abin da za a ci a gidan a ci. Dalolin kuɗi. Suka ce Maryam, ba fa kin dawo ba. Ina gaya muku, ta yi musu video call, suna kallon ta, ce ta'aziyya. Ina gaya maka, har yau Maryam ba ta dawo ba. Mu bayyana muke mata, Maryam ki dawo don ki aure. Ta ce a'a, ba komai, ina nan kullum ina dawafi. To ita ma din ta samu kanta ga Dr. Umar Balarabe ya ga ta iya Larabci, ce aina ta, wallahi ta ce ta'allamtu al-arabiyya fi Murtani. Ni Maryam ta burge ni da ta rafa'a mu wannan barnamij ɗin, sunan barnamij ɗin ya kai mamlaka. Ba ku sani ba, ku sani. Ina fata an gane. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi.